Je an hana su gare ku minan nisa'i na mata. An tanki hunna, an haramta gare ku ku aure su. Qabla mufaraqatin, amma fa kahin haɗuwa, kahin rabuwa, kahin dai mace na da aure sannan ba ta rabu da ita da mijinta ba, lallai haramun naka aure ta, san bai halatta ba ka aure ta. Qabla mufaraqati azwajihinna, kahin rabuwa da mazajensu. Don haka in an kai aure cikin aure, wannan aure bai inganta ba, babu shi. Wancan shi haka ana samun irin kwamacen da aka ce wata rana wani ya ce ya mai da mata ta bayan ya sake ta, kuma ya ce wala bata musu ba, kuma ya ɗaura mata aure. Kaga ya yi aure cikin aure, babu auren wanga, babu auren wancan. In har ya in dai ya sani shi zina ta yi, in bai sani ba kuma ana ɗan ɗore mai uzurin rashin sani, amma dai babu wannan auren. Hara'ir me yake ce mai an tanki minan nisa'i hara'ir muslimatin, hara'ir muslimatin kunna amla, hara'ir muslimatin kunna amla, wato ɗiyan musulmai, ɗiya musulmai sun ka kasance ko bayina, ko bayina, to an halatta muku, an haramta musu ku aure su in dai suna da mazajen su, suna kula da wani aure. Illa ma malakat aymanukum, face abin da daman ku ta mallaka min al-ima'i na bayi bisabi da kamu, falakum wad'uhunna, takin su ya tabbata gare, ya halatta gare, ya halatta ku take su. Haka aka tai aka kamo boya wajen yaƙi, ko tana da aure ya halatta mutum ya sa ta daka. Wa in kana lahunna azwaju, cewa Abdullahi ce ko da suna da mazaje fi daril harbi, a cikin gidan yaƙi, gidan waɗanda can inda suke, an ka tai an ka yaƙo su, to shikenan sun zama halattacci ga musulmai. Ba da istibra'i, amma bayan istibra'i, bayan sai ta yi ba idda uku, a me ake ce mai tsarki, istibra'i, shi ne istibra'i, bayan istibra'i, bayan jini guda ko jini guda na ko istibra'i, jini guda na ko, to sai ta istibra'i, sai ta istibra'i, ta istibra'i ta kare, to sannan shi abin da shi sa ta daka. Li annan nikaha irtafa'a bisabi, domin a abin ake ce mai aure, aure yana ɗaukewa, yana ɗaukuwa bisabi da kamu, yana ɗaukuwa da kamu. Kataba alaikum tahrima haula'i, Allah subhanahu ta'ala ce a ya rubuta muku haramcin wa'annan, kitaballahi ijab, wato Allah subhanahu ta'ala ya rubuta muku wajibcin haramcin wannan, rubutawa Allah ijaban wajibci ne alaikum gare ku, wato wajibci ne yana tabbatuwa alaikum gare ku. Fajami'u haula'i, dukkan wa'annan da anka ambata, mu'abbadatit tahrimi, wato mu'abbadatut tahrimi, wa'anda an ka dawwamar da ta'aramcin suna, illa muhsanati, face wa'anda sun ka adda aure ba, wa'anda adda aure su kan ba wa'anda aka dawwamar da auren su ba, an ka dawwamar da haramcin su ba, domin da zarar mijinta ya sake ta, to shi kenan halatta gare ka. Ba ka haramcin nan ba dawwamamme na ba. Wa mamnu'atal jami, sannan da kuma wanda aka hana a tara su, su ma ba mu'abbadatu tahrimi na ba, wa'anda aka dawwamar da haramcin su na ba, domin duk sanda kan rabu da guda, to guda ta wakati na halatta gare ka. Yace wa fil mu'abbadati mula'anatu, sannan wadda an ka yi li'ani da ita tana cikin waɗanda an ka haramta, an ka dawwamar da haramcin nan. Idan mutum ya yi li'ani da mace, ma'ana ya liƙa mata zina ko ɗa ne gare ta, ɗan ne gare ta, ce lallai ba nashi ba, an ka tai kotu, ya yi rantsuwa uku, wai huɗu, ta yi rantsuwa huɗu, ita tana korewa, shi shina tabbatar da lallai ba ɗa ne na ba, ita ko tana tabbatar da lallai ɗa ne na, an guda uku, to shi kenan babu aure tsakanin su har abada. Wanda aka yi li'ani. Wal mankuhatu, da kuma wanda aka aura fil iddati, a cikin idda. Haka nan idan mutum ya auri mace cikin iddata, to shi kenan haramcin nan ya dawwama tsakanin da babu aure tsakanin su har abada gaba ɗaya.
Wanda ba kitaba ba. Don an san ce an san ba kitaba ita akwai aure tsakaninta da musulmi. Wal khamisatu, sannan da mata ta biyar. Shi ma idan mutum na da huɗu, mata huɗu, haramun na shi ƙara ta biyar, haramun. Amma in ya saki guda daga cikin bai za haramun ba, da za su ko ta rasu, shikenan ta biyar daga ta samu shigowa ta san ta huɗu, to shi ma ba wanda aka haramta haramta da wanda haramcin da ba. Wal mutaddatu, sannan da mai idda. An ce ba a auren mai idda mun jiya. To shi kenan in mutum ya ta ƙara idda ba yana aurenta, don haka ba a dawo da haramcin nan ba. Wal mabtutar, sannan da wanda aka wa saki batti. Mutum ya saki mata ta saki uku, saki batti, to shi kenan a in ta sake auren wani ba, in ta aure wani ta hitowa, shi kenan ta halatta gare shi. Don haka ba wanda aka dawo da haramcin nan ba. Wal amatu, da boya, bi wajidin dauri, ga mai samun iko, wanda ga mai samun iko, to shi ma shi kenan ko boya wanda aka iko shi ba ba haramta ba, ba a dawo da haramcin nan ba. Domin in babu iko ba, in iko ya gushe zan bai da, ko kuma ya aure mai ɗaya kuma ya ji dole dole shi na son ƙari, to shi kenan kuma bai da hali ƙaro a ƙaro aure ɗaya, aka ci shi aure boya. To shi kenan boyan nan ba wanda aka dawwamar da haramcin nan ta ba. Eh, duk sanda ikon da ya gushe shi kenan ya halatta shi aure ta. Wal muharramatu lil hajji, da mai harama ga aikin hajji, ita ma da za ta ƙara aikin hajji shi kenan shi yana iya aurenta. Wal maridatu, da marar lahiya, domin idan mace na kwance rashin lahiya nisa an haramta mutum shi aure ta, don kai zan sawo ta na yi sa shi na ta cikin gado ko wani abu kamar ba a haka, ba a aurenta haka. To
Idhalul waris. Idhalul waris.
eh, da halin wasu ba. To shikenan idan ta abin gawa ta jira ma ba za ta kare. Don haka ba wanda aka dawo da abin da nan. Wal yatimatu, sannan da barainiya, barainiya illa bi shuruɗiha, sai da ba da sharuɗan nan da aka ce, sharuɗan da aka ce nan iyaye iya adalci tsakaninta da sauransu. To shi ma ba wanda aka, in aka samu sharaɗin nan ba ya halatta ka aure ta, amma in babu sharaɗin nan bai halatta ka aure ta ba. Wa halallahu lakum ma wara'a zalikum, Allah ya ce Allah ya haramta ma wara'a zalikum, abin da kuma bayan wancan abin da a bayan wancan lakum gare ku, siwa ma harrama alaikum minan nisa'i, wani abin da ya haramta gare ku minan nisa'i na mata tuku, bi an tabtaguhunna, shine ku neme su, bi amwalikum, da dukiyoyinku, bi sadaqin ake magana, ku ba da sadaki sai ku aure su, aw thamanin, ko ku ba da kuɗi ku mallake su da bayi. Wa hadha, wannan dalilun, daliluna ala wujubi sadaqi, bisa ga wajibcin sadaki, dole na a ba da sadaki ga mace. Wala budda, sannan babu makawa min kauni, daga kasancewa tai bima yusamma malan shar'a, babu makawa daga kasancewa tai da abin da ake ambato duki, ake ambato malan dukiya shar'a ga shari'a, sai abin da aka cewa lalle dukiya ta kuɗi na ga shari'a sannan ake yi. Amma kaga saɓani ga irin sun Shafi'i da Imam Ahmad, ya ce ai Allah subhanahu ta'ala cewa dai an tabta bi amwalikum, kaga to dukiyar nan ta zan kaɗan ko ta zan mai yawa, saboda a wajen cin a bi umumi idlaqil amwali, saboda gamewar wawai tattar da kuɗin ka aka ce ko ne duk abin da ya zan abin ana yi. Walan ya afi, to shi Abdullahi ya ce kuma sadakin nan bai aku ba fihi a cikin sadaka, wala bai afi aku ba kuɗin nan fihi a cikin sadakin nan fi aqalla min rubu'i dinari, a cikin kaɗan da daga rubu'i dinari. To shi an magana can Imamu Shafi'i da wasu ce a ba dole sai ya kai rubu'i dinari ba, saboda Allah cewa dai an tattara bi amwalikum, eh, ku neme su bi amwalikum dukiyo, to ba a yi sa haddi ba, gamewa an kai. Bale za don haka ga haddal malikiyatu, eh, malikiya ta iyakance aƙalla sadaki, mafi ƙarancin sadaki bihi da abin ga dinari, rubu dinari, ta ce lallai sai ya kai rubu dinari. Kuma suka kawo wani hadisi suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce iltamas walau khatamu min hadid, ko da zobe na ƙarfi. Mata da ta ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko kana so na ci? Annabi ya wuce kai sai wani ce yana so. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to je ya kawo sadaki. Ya ce lalubo bai samu ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to ko da zobe, ko da zobe na ƙarfi ta ya samu.
Ta yi lalubo kuma bai samu ba. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to kana da wani abu na Qur'ani? Sannan shi ta. To shi na ɗaya daga cikin abin da hujjojin da su.
Da karatun Qur'ani, karantar da ita surori, to shi ya zama sadakinta.
Na'am. Na'am, surori. Sadakinta. Eh.
To amma ita Malikiya ita ba ta aiki da wannan.
To. Ta. Ba ta aiki da wannan hadisi. Ta ce hususiya na ga annabi ko? Eh. Hususiya na ga annabi.
Amma kuma Malikiya ɗaya ta ba.
A malikiya ɗaya ta.
Yawa gaskiya an rinjaye an rinjaye mu.
Akram kallah. To aka kan masu ana da. Na'am, ana jaye su.
An rinjaye mu.
To ka gani, akram kallah. To don haka gaskiya mala da yanzu ba an samu waɗanda sun ka hito da harkar sadaki. Su an tuwa abin an kai kuma ai ko ga malikiya akwai abin da dirham ko ana amfani da dirham. Dirhami 10 na.
Sannan da rayu ɗin nan idan aka yi kiyasin akalla rubu dinari ga azurfa ba su kai haka.
Eh. Eh. Na'am. Ba su kai haka, ba su kai rubuta dirham.
Ba su kai.
Ba su kai.
Ba ko zinari an ka ce da shi.
Eh.
Ba su kai ko alama.
Ba su kai. Ba su kai. Ai shi yasa malamai suka dan zauna nan Katsina.
Ba su kai kuɗin nan.
Nan Katsina sun zauna su hidda wannan abin.
Salasu wa warkin ƙwarai.
Eh. Eh.
Eh, eh.
Salatu dirham.
Ƙwarai ƙwarai.
Malam ba su ko dubu 50 da ke suka wuce dubu hamsin.
Zinari wani shin ina suka ci.
Ina ba shi ina su.
Eh.
To gaskiya ka kuma la a dawo ma sauƙi yayi. A dawo ma sauƙi yayi gaskiya, domin dubu dinari da aka ta kallafa. Aka ta kallafa abin ya eh.
Shi dai in ɗara an kasa.
Dan ƙara ba.
In ɗara.
Dan ƙara ba, babu haddi gare shi.
Abin da dukiya
Eh.
Allah ya sauka.
Allah ya sauka.
Don dai.
Eh, don haka gaskiya a dawo ma sauƙin da yayi. Saboda ɓannar da kai ta akuwa a daidai a yawon da yayi. Allah subhanahu ta'ala ce ku neme su da dukiyoyinku musulmi na alhalin ku kuna masu aure. Ai hala kaunikum mutazawwijina, alhalin ku kuna masu yin aure. Gayar musafihi da ba kuna alhalin ku kuna wani masu zina. Wato ba kuna masu yin zina ba, zani ba kuna masu yin zina ba. To fa zikiruhu an bato ne wurin da aka ce ba ce kuma an ce musulmi na kuna masu yin aure, nan kuma aka ce ba kuna masu yin a zina ba.
No.
Ba'da ihsani, bayan ihsani daga auren da aka wanda ake nufi da aure da shi, li ta'ayini ma'ana mujmal, domin ayyanar da ma'ana ta al-mujmal wanda aka gami.
No.
Domin abin nuhi na ana nufin ko bayan auren kuma ha ka a ɗore zina.
No.
To shi ake nufi. Don haka ba ana nufin an ce aure kuna masu yin aure, kuma aka ce ba kuna masu yin zina ba, domin ko bayan auren kuma zina ka ta faru. Don haka a tsaya nan ga auren.
No.
Wa mastamta'tum bihi, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce abin da kun ga da bihi da shi min hunna daga cikin su, min hunna daga cikin su, liman tazawwaju, ga wanda kun kai aure, bil wanda kuka aura, bil wadi da taki, to fa atu hunna ujurahunna, ku ba su sadakin su. Wa in lam yusamma, ko ba ambaci sadakin nan bil aqd wajen kullin nan ana yin sadakin da aka yi tauhidi ko wanda da ga tauhidi ba, sai a saki dai aure a ce to shi ke da aure su, amma ba a taki sai an biya, sai an biya faridatan.
No. Sai an yanka.
Eh, ita eh su ba eh masta ta to haka da azan bi ma'ana man ba za ma man bi ma'ana man ma bi ma'ana masdar man ba. Eh, to ko kuma yana zama da siffa ce gare su, abin da siffa ta gare su. Faridatan, alhali ne shina abin da aka farlata, halin hali da min al-ujuri na fatu na ujura huna inda mafrudatan, shina abin da aka farlata. Wala junaha alaikum, Allah subhanahu wa ta'ala ce babu laifi gare ku fi ma tara daitu, cikin abin da kun kai yardaidai antum ku wa hunna da su bihi da shi, min ba'dal faridati, bayan abin da aka farlata din, min haddiha, na kashe shi, kamar da malamai suka bayar jiya, bayan ta ansa, eh, bayan ta ansa sai a ce to a shi kenan, a shi an abin ko ka da sashi an ba da ko ka da sashi ne, a ce shi kenan, to a shi na yi masa shi, aw ziyadatin alaiha, ko ƙari alaiha bisa ga sadakin nan. Rubu dinar aka ce a kan to an gana ma a yi miliyan ko biliyan ko nawa ana yi. Aw ta'khir ajliha, ko jinkirin ba gaggauta shi, ba dole sai an yi an ba su a kansu, eh, sai a biyo bashi.
No.
Eh, ajaliha, to jinkirin ajalinta, eh, ajalinta ba
Inna Allah ta'ala.
ajalinta, to ai sadaki aka magana ko sadaki ko jinkirin sadaki ba, wato jinkirin ajalinta miƙa shi. Inna Allah, lallai Allah, wato ajali ba wancan na ainihin da aka magana ko shi da ka gane abin da ajali ba da wani abu sai ya san sai wani lokaci. Inna Allah, lallai Allah.
Ko kuma a sai zuwa wani lokaci.
Sun yi ambaton na kadan.
Eh, na kada ba, to na kada ba ce. Eh, ko ila ajalin. Eh. Inna Allah, lallai Allah, kana bai kushe ba, aliman masani bil masalihi da maslahohin, hakiman sannan mai hikima fi ma shari'a min al-ahkam, cikin abin da ya shir'anta na hukunce hukunce. Wa man la yastati minkum qawlan.
ومن لم يستطع منكم طولا أن ينكح المحصنات المؤمنات فمما ملكت أيمانكم من فتياتكم المؤمنات، والله أعلم بإيمانكم، بعضكم من بعض، فانكحوهن بإذن أهلهن وآتوهن أجورهن بالمعروف، محصنات غير مسافحات ولا متخذات أخدان، فإذا أحصن فإن أتين بفاحشة فعليهن نصف ما على المحصنات من العذاب، ذلك لمن خشي العنت منكم، وأن تصبروا خير لكم، والله غفور رحيم.
Wa man lam yastati, wanda bai samu ikon ɗaukan ginan wadatuwa ba, minkum daga cikin ku, wadatuwa ala an yanki hal muhsanati, bisa ga shi aure diya alhara'ir, diya shi aure alhara'ir diya ba, almu'minati mu'minai ba, wa'anda an mu'minai masu imani ba, ay lam yakun inda ku sadaqu mace, sadaqin diya mace bai kasance inda ku ne, wala yasbiru, sannan ba shi samu, ba shi iya hankuri anan nikahi ga barin aure, ba shi iya zama bai aure ba. To fa mimma malakat aymanukum, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce to shikenan sai shi aure abin da dama ku ta mallaka. Al'ima'i ake magana, bayi. Yankihu shina auren, yana da yake yankihu shina auren ta min fata ya ti kumul mu'minati, daga bayan ku almu'minati mu'minai, wato ku yangin ku almu'minati mu'minai. Eh, lal kafirati, amma ba kafirai ba. Eh, ba shi auren kafira ba, a sahala ba a sauka gare shi shi auren kafira ba. Amma in dai boya ta ko yanga ta boya, to shi kenan ba shi da abin da yasa can lokacin Larabawa abin wuya gare, aure wuya gare. Larabawa akwai wuya, shi yasa aka gane haka. Sannan kuma da sannan akwai bayi. To shi na in bai iyawa to babu komi da shi tai shi zina. Allah ce to bin fata ya ci kuma mu'minati. To shi kenan sai shi aure daga a wato kuyangin ku almu'minati mu'minai. Lal kafirati, ba kafirai ba. Walal kitabiyati, sannan ba kuma waɗanda aka sauka mu littafi ba, banda Kiristoci, Yahudawa da Kiristoci. Wallahu, Allah, a'lam masani da imanikum da imanikum. Allah shi asali da imanikum. Don haka fattaku ku tsisu bi zahirihi da bayyanannensa fihin da fattaku. Ay, don haka ku isu bi zahirihi da bayyanannensa fihin a cikin su, ku isu da abin da bayyana fihin a cikin su, wa gairihin da wani su. Wakilu sara'ira, sai ku wakilta abin da ya zan ɓoye ilaihi zuwa ga Allah subhanahu wataala. Don haka abin da az-zahiri sai a yi aiki da shi, abin da ya zan baɗini na abin da a ciki sai a bar ma Allah sani. Ba'dukum, Allah subhanahu wataala ce sashen kuwa min ba'din daga sashi shi. Antum ku wa hunna da su iya bayan nan, aw hunna da su bayan nan auladu Adam, ɗiyan Adam kuke. Don haka fala fahar, babu wani fahari, babu wani rowo da za ka yi ga bawa bil iman illa bil imani, sai da imani wa taqwa da tsoron Allah. In ba don haka ba to wani rowo za ka yi ka ce kai ga asalinka, wani asali a gare ka. Don haka fala tastankifu, kada ku yi kyama an nikahi hinna daga auren su, kada ku yi abin. Eh.
Sai na ce iya na kuma bayi.
Now so ba ku yana yiwa wutar ɗaya ne su kuma ba su kuma bai ko.
Iya ne sun Bayan wannan.
Eh.
Ce iya ne bayan wancan na.
To sai dai shi ko tambiya da wannan da ɗaya ne, domin ana samun bautaka ta gehen mace, ta gehen mace ake samu. To don haka ɗiya ka kai shi ko ɗiya ne sun kuma bayi, bayi na lallai tabbas. Wanda duk aure boya, in ya aure ta, to ɗiyanta ba ana nuna wasu sa ta daka ba, ba ana nuna sa ta daka ba, a shi auro ta. Amma in ya aure sa ta daka, ma'ana boya ce ta sa ta daka, to ta zama ummu wala da, sannan ɗiyan nan ɗiya ne na, ɗiya ne na. Amma in ya aure boyar wani, ya ba da sadaki ya aure ta, to shi kenan ɗiyanta sun zama bayan wancan. In ya tashi kama ɗaya zai kai kasuwa, sanda ana can kai gonakin bayi kama ɗaya kai kasuwa wasu. Eh, ƙwarai ku. Kuma in ba ta yi kasuwa sai suwa ce tashi ta. To shi ya illa ai, shi yasa aka ce bai halatta ba. In mutum na da yadda zai yi, bai halatta shi aure guda ba. Illa da ta sa kenan Allah ya haramta haka. Saboda gudun bayan ta ban ba so aka yi bayan su tiya ba, ba so aka su tiya ba. Eh, kusa da.
Shi ubangidanta yana da damar ya sallama ma mijinta, ya ce sallama min wance, ina so in kai ta kasuwa.
Kwarai ku, sai suwa ba. Ina da kai ta kasuwa. Da sai suwa. Da ɗiya ne ma. Da ɗiya ne. Ba. Eh, ƙwarai ku. To shi da Larabawa sosai suna kyamar ɗiyan bayi. Shi na taran aka haikato ta hikaya. Aka ce lokacin Abdullahi ibn Malik, Abdul Malik dan Marwana ya haɗu da Zaid ibn Ali. Ali ibn shi ko an san jika Aliyu na. Don Aliyu shi na da jika, shi na da jika wanda aka ce ma Ali. To ɗanai. To sai ya haɗu da shi, ya ce, balagani annaka tatlubul khilafata. Ya abu ya iso min an ce kai ma wato wane mulki haka so. Kana so ka zama sarki abin da khalifa. Sai ce a to wani bala don mi da ban zama abin da khalifa? Sai ce to wai ganin ni dan ba dan boya hake. Ganin ni dan boya hake, har da kai dan ba, har da kai dan boya kana cewa sarauta aka so, abin khalifa aka so. Sai ce ai Isma'ilu Ibnu amati wa Ishaq Ibnu hurrati fa akhraja Allahu khayra bani adama min, a me ake ce, min Isma'ila. Eh, sai ce ai Isma'ilu dan boya na, annabi Isma'il dan boya na. Kwarai ku. Sannan shi ko annabi Ishaq dan diyana, amma sai Allah subhanahu wataala da ya tashi hitar da annabi ne bai yanta da kai ba, sai ya hishe shi daga annabi Isma'il. Isma'il. Don haka ba ta illa ta ba, ba ta illa ta ba da wannan. Don haka don dan ba dan boya wani ta illa ta zaka ci mai abin ga. To shi na ma an ce sai na ina cewa wan nasu min jihati aba'i akfaqu abuhum Adamu, abuhum Adamu wal ummu Hawwa. Yace ai kuɗin mutane duk asalin su daga annabi Adamu da na Hawwa. Don haka duk gudana babu wani bambanci. Eh, bai kamata dan kana da wani asali ka dore mu wani asali ba. Tsoron Allah nan dai, da abin da shi an magana, shi an magana. Wanki huhunna, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce to ku aure su bi izni ahlihinna, da yarda da izinin ahlihinna, mawalihinna, shugabannin su. Wala yajuzu bi ghairi iznihinna, auren su ba shi halatta ba tare da izinin shugabannin su ba. Fa in waqa'a, in ya afku an yi, to fa nikahul abdi, auren bawa shi kan ya juzu shi na halatta bi ijazatil sayyid, da zartaswar shugaba, bi khilafil amati, amma sabanin boya, islam lam yarqa lam yarqa islam lam yarqa, domin shi bai kullu ba, kuma bai ba, don ita ba amma halatta mata ta yi aure ba tare da izinin abin shugabanta ba, sai da izini. Don haka auren bai ma yi ba, ba haka bai, amma shi ya yi, amma bisa ga in bai ba sai ya buɗe shi. To wannan kenan. Wa atuhunna, Allah subhanahu wa ta'ala ce ku ba su ujurahunna, muhurahunna, sadakukan su. To fi a cikin wannan a cewa ku ba su sadakukan su a fi dalilun ala wujubil mahar. A cikin wannan akwai dalili bisa ga wajibcin sadaki ala abdi, bisa ga bawa bil amati da boya. Kenan shi ba bawa sai ya ba boya sadaki kuma ga hannunka, ga hannunka zai baka. Don haka sai ya wato ga hannunka. Sun mai kunu lissayi sa'an nan yana iya zama ga shugaba ubangidan ta yana so, yana aisha, yana so dan da bawa da abin da duk ya mallaka don na ubangida ne. Don haka Allah ya kaddara. In arada, in ya nufi sai shi aisha ne. Babu ku ba su ujura hunna sadakukan su bil ma'ruf ga sanannen shar'a ga shari'a. Min gaira matsalin, ba tare da jinkiri ba, matsalin Ba ko ta hangen bashi, wato jiki ba, wala idrara, ba tare da wani cutarsuwa ba. Musanatin, alhalin su suna a faɗi ba kamami, gairu musafihatin, ba suna mazinanta ba, zaniyatin, ba suna mazinanta ba, jihar bayyane. Don haka ba a auren boya wanda aka san mazinaciya ta ba. Wala mutakhizati ko akhdan, sannan ba suna masu rikon akhdani, abokai ba. A ahilla abokai ya zununa waɗanda suke zina bihin da su sirra a sace. Eh, don da lokacin Laraba an ce suna kyamar wanda ya zan mazinatan, sun kasu kashi biyu su mazinatan lokacin. To ko yanzu haka nan na, akwai waɗanda su kasuwa ɗaya suke, don haka kwattara ya samu. To su Larabawa ga sannan suna kyamar irin su. Akwai waɗanda su ko za su riƙe guda shi da abokin mu'amalar su. Shi kenan ko wani ya towa sai sanda sun ka samu matsala da wani. To shi ne Allah subhanahu ta'ala ce ba suna mazinata ba, kuma ba suna waɗanda ke riƙon abokan zina ba. Duk ba a kaka aure irin su. Fa iza uhsinna zawwajna, idan sun ka aka aurar da su, fa in atayna bi fahishatin zina, idan sun taho da zina, fa alaihinna nisfu ma alal musanati, rabin abin da ya tabbatar ma iya al-hara'ir iya, rabin abin da ya tabbatar ma iya, fa alaihin min al-abkari, gudare yan mata, idan zanaina, idan sun kai zina, to fa alaihinna shi na bisa gare su min al-azabi al-haddi, na haddi din ba. Eh, shikenan sai aka ce fal juladna, sai a yi musu bulala 50, gurgu 50. Shikenan sai a musu gurgu 50, don an sani a iya ita 100 za a yi mata. Wai kasu alaihin nan abidu, sannan ana yin kiyasi ga bayi alaihin na gare su, su ma bayi haka suke, wa'anda an maza su ma za a yi musu gurgu 50, domin da shi ana mai 100, to su ko su da zan bayi na ana musu 50 50, ko mace ta ko namiji ta. Wasan ido ubangida huwa allazi yuqimul hadda, shi ne wanda ke tsaye da haddi ala raqiqihi, bisa ga bawa, lal Imamu, ba shugaba ba, ba sarkin musulmi ba. Waji al ihsa waji al walam yaj'al ihsanahunna sharra, bai sanya katangar taka su ba shar'a shar'i liwujubil haddi, ga wajibcin haddi ba. Wai wato ba dole sai sun ko ba su yi aure ba ko su yi aure ba, ko da aka cewa fa alaihin da nisfu ma alal musanati, to kaga ba a sa wai cewa sai in su yi aure aka yi musu bulala ba, ba a sa shar'i ba. Barbar wannan zance ko da aka sa wai sai a abin da aka ce mai suna katangattu, to ba shar'i na ba, ba shi a shar'i ba, shar'i na ba. Barbar wannan zance ne ibarati annahu
La fa'ida.
bal to ne ibarati ko ne ibarati ba.
Fa'ida. To.
Eh, barbar wannan zance ba shi abu a wajen cin haddi na gare su. Barbar wannan zance ne ibarati annahu a rujima la rajima alaihin, la rajima alaihin aslan, domin fa'idantar da cewa babu jiwa gare su asalan ko. Eh, domin ba a ce shi ba a kashe ba ko ya zina ko da ya yi aure, shi ba a cewa a jehe shi. Ita ma ko da ta yi aure ba a cewa a jehe ta, sai dai a musu haddi ɗin nan.
Saboda duke wani.
Duke wani ta ka a yi ɓarna, duke wani ta ka a mai ɓarna. Don haka bai sanya wannan sharadi ba, ya ce wai dole ba ana nufin wanda aka ce wai katanganci ba, ba ana nufin wai in suna da aure cewa ba a yi musu ba. A ko sun yi aure ne bulalan nan za a musu, ba sharadi ba sa wannan sharadi ba. Ko suna da auren su za a yi musu bulala, balle in ba su da aure duk bulala. To shi yasa shi Abdullahi ya ce wannan ba a sanya sharadi ba gare su cewa sai in suna katanganci ba. Dalika ainihin ima'i, auren bayi inda adamin ɗauri ko rashin iko, rashin wadata ga auren boya, liman khashiya khafal alatar azina, ga wanda ya tsoron zina ake magana minkum daga ciki, bi khilafi sabanin man la ya khafu, wanda ba ya tsoron zina. Wala yahillu lahu nikahu ima'i, auren bayi ba shi halatta gare sa. Wala yahillu nikahu ima'i, auren bayi ba shi halatta ga ba shi halatta alkafira ta wanda aka kafire ba shi halatta. Wa in adaba, koda ya rasa iko ne, wa khafa, koda ya tsoron zina, to shi kan bai halatta. Wa an tasbiru, Allah subhanahu ta'ala ce ku yi hankuri an nikahin ima'i, gabarin auren bayi, muta'affifina, alhalin kuna masu kamewa gabarin zina, khairu shi ne lakum gare ku, li Allah ya sira waladu raqiqa, don kada ba iya su zama bayi, ba a kan ɗahi zamba, eh, ya zamba dan ɗiyanta kamar yadda muka gabata suwa ɗiyanta gaba ɗaya bayi na, eh, kama ɗaya zai kai kasuwa ko kuma ya sallama ya ce to kasuwa so ya kai sai ta daɗa babu yadda za ka yi. Wallahu Allah gafurun mai gafara na liman la yasbiru, ga wanda baya haƙuri, baya haƙuri, rahim mai jin kaina bi tawsi'ati, da yalwatawa fi zalika a cikin wannan. Yuridullahu.
قبلكم ويتوب عليكم، والله عليم حكيم. والله يريد أن يتوب عليكم ويريد الذين يتبعون الشهوات أن تميلوا ميلا عظيما. يريد الله أن يخفف عنكم وخلق الإنسان ضعيفا.
Yuridu Allahu al-haqqa, Allah na nuhin tabbatar da gaskiya, li yubayyana lakum, domin shi bayyanar da shari'a dinukum, shari'o'in addinin ku, lakum gare ku, wa masaliha umurikum, da maslahohin al'amuran ku, wa mahasina a'malikum, da kyawawan kuma ayyukan ku. Don haka ake Allah yake nuhin gaskiya domin shi bayyanar da waɗannan abubuwa gare ku, ya bayyanar da shari'o'in addini gare ku. Wa yahdiyakum, sannan Allah ina nuhin gaskiya domin shirye da ku sunanan lazina min qablikum, hanyoyin waɗannan da sun ka gabace ku, durqal anbiya, ya hanyoyin annabawa, wa ahlul rushd, da ma'abuta shari'a, litasluku, domin ku shiga durqan hanyoyin su. Wa yatuba alaikum, sannan Allah na nuhin tabbatar da gaskiya gare ku domin kuma shi karɓi tuba alaikum gare ku. Yarji'a bikum, ya dawo da ku, ila da'ati, zuwa ga da'ati. Wallahu, Allah, alimun, masanina, bi masalihikum, da maslahohin, hakimin, mai hikima na, fi ma shara'u lakum, a cikin abin nan da ya shar'anta gare ku. Wallahu yuridu an yatuba alaikum. Wallahu, Allah, yuridu, shina son, yuhibbu, shina son, an yatuba alaikum, ya karɓi tuba. Karrarahu, ya kwankoma shi, liyabniya, domin shi gini, alaihi, gare sa, domin shi ginin wanda jumlar da aka yi gare sa. Wa yuridul fajaratu, su fajaratu, su ko fajirai suna nihin, allazina, wa'annan, yabtaguna shahawati, wa'annan a fajaratu, wa'annan da ke biyar a shahawati, shawoyi, min zunati, su ne mazinata, wal yahudu, da Yahudawa, wanda sara, da nasara, wal majusi, da majusawa, allazina, wa'annan, yuhilluna, da ke halatta, al akhawati, yan uwa, min al abi, na uba, wa'anda ke cewa ai yan uwanka wa'anda kuka uba kun haɗa uba guda tare da su, ya halatta ku aure su. Wa banatil akhi, sannan suna halatta iyan dan uwa, wal ukhti, da iyan yar uwa mace, sun ce su can gare su ya halatta mutum shi aure su, ba kunya ba. To su ne wa'annan da afajiran nan wa'anda ke nihin shawa. Allah subhanahu ta'ala ce suna nihin an tabilu, ku karkata, alal haqqi, da barin gaskiya, mai karkata aziman, mai girma, musilan, mai sada suwa, ila kufur, zuwa ga kafirci, bi muwafaqatihim, domin dacewa da su, alal istihlal shawati, bisa ga halattar da ashawati, shawoyi, al-muharramati, al-muharramati, wanda aka haramta. Yuridu Allah, Allah ne shi na ne an yi hafifa anku, Allah ne shi na ne sauwaƙa wa kawai a hakama shar'i, hukunce hukuncen shari'a, shi na ne shi sauwaƙa hukunce hukuncen shari'a gare ku, da ruhusi, da a ruhusu, a ga sauwaƙe sauwaƙen da shi kai inda darura ta kun darurori. In aka samu larura sai aka ce an sauwaƙa. Mutum bai da lahiya ga azumi, ya ce to babu komai, aje. In duka ga tsanani ga addini, to sawo shi an kai, babu tsanani ga addini. Allah bai sanya tsanani gare ku a cikin addini. Wa kusan insanu, an talici mutum da ifa. Allah subhanahu ta'ala ce an talici mutum da ifa, mai rauni, la yasbiru, ba shi iya hankuri, an shahawati, ga wannan shawoyi, wala ya tahammalu, sannan ba shi iya hankurin mashaqan da'ati, abubuwan wahalar da'o'i, wahalce wahalcen da'o'i ba shi iya. Isharatan wannan kuma isharatu, wannan nuni na ila illatin tawsi'ati, zuwa ga illar a yalwata da Allah subhanahu wataala ya muku, saboda shi dan adam dan kamar an tambaye tambaya tambaya sai an kai to Allah ya mana wannan, Allah ya sauke ce, saboda mutum Allah subhanahu wataala ya san yadda ya talici dan adam. Allah ya talice shi da rauni, ba shi iya hankuri shawari, sai kaɗan da wanda suka gyara zukatansu. Wa anna haƙiƙa ita kuma shi kukuta da hikimati, shi ne abin hukunta hikimar da yasa Allah subhanahu wataala ya yalwata gare. Ya ayyuhal ladzina amanu.
يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل، لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون
Na.
Riba, kamar ku ci dukiyoyinku ta gehen riba, wani kuma da caca, sannan kada ku caca wajen cin dukiyoyin, wal gasbi da ƙwace, kada ku ƙwace wajen cin dukiyoyin ɗan uwan, wasu da sata, duk wayannan duk misali ɗaya na duk. Illa an takuna tijaratu, in dai an cika ci dukiyar mutum da gairi ɗibi nafsi, kamar yadda shi ne a daidai ba tare da jin daɗin rai ba, to ya za haram, ko ta gehen damfara ta kai ko a ko abin wani wayo da duniya, duk haramun. Illa an takuna tijaratu mu'awadatu, sai idan ta afku fatauci, mu'awadatu, a me ake ce ne, a mu'awadatu hurure ne, hurure ne ya zan hurhure an kai hurhure ne tsakankanin, ka ya baka kuɗi, ka bashi abin da shi ke so. Lakin wuqu'u tijarati, sai dai abubuwan a tijarati, kasuwanci, sai dai da kasuwanci ko kuma irin kyauta da sauransu. An tara da ita kenan kana idan ta zanta miya an taradin da kuma yarjejeniya bil qawl, da zance, ya zan ya yarda ga zance ya ce an shiga ko abin na sai so ma da zance, wal fi'ili da kuma aiki, ko kuma ga aiki ko aw fi'ili ko to yayi lalle aw fi'ili aw fi'ili yayi aw fi'ili ko kuma ga aiki, kar mu ada ta kawai kekeniya kai kamar irin masu kurma da sauran ko ya ci ko ce a shi ko shi mika, to ko da zance na ya baka ko ga abin an ka dai abin an ka ba su a ɗansa, to shi ne ya na baka ni ko na amsa, ko kuma a'a ga liƙeƙeniya shi mika maka amsa, ga aiki kenan, to ya halatta.
Awul fi'il, awul fi'il, bil qawli awul fi'il.
Don haka cin dukiyar juna ba tare da wannan ba haramun minkun daga cikin an tara sai in ya kasance da yarjejeniya ga zance ko ga aiki, kamar miƙeƙeniya minkun daga cikin ku, to shi gairu manhiyin, wani abin haramta an gare sa, wanda wani abin da aka hana na abin da aka hana. Wa huwa shi nassun na wannan shi Abdullahi ya ce nassi na ala ibdali bai'il mukrah, nassi na bisa ga bata cinikin ko cinikin an mukrah wanda aka tilasta, litawatir da damin, domin kucewar yarda min gare sa. Domin idan ka tilasta mutum sai ya sai sun ma, to shikenan ai ba yarda ce ta bisa ga yarda ta ba, kucewar yarda ta kucewar ka. Don haka shikenan an ɓata wannan cinikin, babu shi wannan ciniki. Wa hamli jami'i af'alihi alayhi, da ɗaukar kuma dukkan aikace aikace na irin ayyuka ne alaihi bisa gare sa, ba shi ɗaya ba, duka duka haka abin ga duk an ɗauke su ma duk abin ga duk abin da ya shahi irin wannan, ko yaudara ko a'a, duk ta shiga ciki. Wala taqtulu anfusakum, Allah subhanahu wa ta'ala ce kada ku kashe kawukan bitikabi ma yu'addi ila halakiha, da aikata abin da ke sada suwa zuwa ga halakarta, ayyan kana fi duniya, ko wani iri ya kasance ku a cikin duniya, aw fil akhirati, ko a cikin ko a lahira ake magana. Kada ku aikata, kada ku kashe kawukan ku, ma'ana kada ku aikata abin da zai sada suwa zuwa ga halakar kanku ranar lahira ko nan duniya. Inna Allah, lallai Allah, kana bai gushi ba, rahiman, mai tsananin jin kai ku gare ku, haisu wasa'a lokacin da ya yalwata gare ku, ya yalwata muku abubuwa da dama, in wanga bai samu an ba ku wanga, in wanga bai samu an ba ku wanga. Wa man yaf'al dhalika udwan, a jashi ko to wa man yaf'al dhalika, wanda duk ya aikata wannan, Allah zai yi anhu, abin nan da aka hane shi anhu gare sa, abin nan da aka hana masa, udwanan, shina mai ƙetare iyaka, ta jawuzan, don ƙetare iyaka, anil haƙƙin, gabarin gaskiya, musulman kuma don ƙetare iyaka, don zalunci, ta'addiyar, domin ɗaya ta'addanci, alal gair, bisa ga wani. To fa sawfa nuslihi, Allah subhanahu ta'ala ce da sannu da ilmu muna shiga shi shiga wuta, azimatan, wutan nan mai girma, shi yasa aka rikirta shi wuta. Wa kana zalika, a hakan ga ya kasance siyan mai sauƙi Allah ga Allah, wannan mai sauƙi ne ga Allah, ba la usra fi, babu ya ciki ne, wala sarifa an ba mai jirkita suwa an ga gare shi. In ta ci kaba'ira ma tun hawa.
إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم وندخلكم مدخلا كريما. ولا تتمنوا ما فضل الله به بعضكم على بعض، للرجال نصيب مما
Anhu idan kuka nisanci manya-manyan abin da aka hane ku anhu gare sa, ala lisanin rusul, bisa ga harshen manzanni. Wahi abin da aka ba'iru kaba'ira, manya-manyan zunubai, ma warada alaiha wa idun, abin da kyace to ya tusgo alaiha ga aikata su. Abin nan da aka ce duk wanda ya yi abu kaza to za a yi mai abu kaza, kamar irin zina da sauransu, au haddu, to ko kamar irin cin su ga ce, au haddu, ko kuma abin da haddi ya shiga ya abin ya tusgo gare shi, kalkatil, kamar kashi, wasu zina da zina, wasu sarkaci da sata. To duk waɗannan manya-manyan zunubai na. Saboda su dai duk abin da aka san cewa Allah ce duk wanda ya yi shi zai mai abu, kamar irin annabimanci da sauransu, to ga abin da za a yi. To ko kuma haddi ya to gare shi cewa duk wanda ya wannan abin to ai mai haddi, ai mai haddi ya yi wannan abin, kamar irin sata a kace mai hannu, kamar irin zina a mai bulala ko a jehe shi, kamar irin kashi a kashe shi. To Allah subhanahu wa ta'ala ce in kuka nisanci wa'annan, nukaffir ankum sayyi'atikum, muna karkare miya, muna karkara ƙananan zunubai an ku gare ku. As-sagair, muna as-sagaira, muna karkare ƙananan zunubai gare ku bi da'ati, da yin da'a, da yin da'a. Shikenan sai zan da'a kuɗai sai ta karkare ƙananan zunubai da naka, kamar irin sallar farilla cikin liman, tare da liman, to sai ta karkare zunuban da kai. Irin arwalla, duk abin da ya diba mutum ya diba na haramu, to yayi arwalla sai ɗaya ya zan ya wanke wannan abin ya faɗi, zunubin da ya faɗi, ɗan ƙananan zunubai ne. Irin inda ya ce na haramu, sai ɗaya zan in ya wanke shi, ya wanke ƙawata, ya wanke haramu, ya wanke ƙananan zunubai. Irin hannu, abin da ya ɗauka gare shi ya wanke shi da sauransu. Irin sallah farilla tana karkar ƙananan zunubai. Irin juma'a zuwa ga juma'a tana karkar ƙananan zunubai. Irin ramalana zuwa ramalana duk shi na karkarewa. To ire-iren waɗannan. Don haka da'a kuɗi sai ta karkar ƙananan zunubai.
Kallo da na saurare.
Eh, su ne na kallo da saurari da sauransu ba.
Na aikata da sauran.
Eh, na aikace su ko su abin nan. Wani da khilkum, Allah subhanahu ta'ala ce ko muna shiga sheku madhalan shiga, idkhalan shiga, madhalan koko mashiga, mawdi'ahu mashiga karima mai girma. Huwa shi ne darus salam, darus salam gidan
Da halan au maudi'a.
aw kuma hin idkhalan shiga, ina muna shiga sheku idkhalan shiga, sai da masdar masdar aw koko mawdi'ahu, muna shiga sheku wajen shiga.
Au.
Eh, sai zan iso abin ga zan magana kariman mai girma, wajen shiga mai girma, za mu shiga sheku wajen shiga mai girma.
Zarfin makani.
Mina na an wajen shiga mai girma, shi Abdullahi ya ce shi ne huwa darus salam, gidan aminci, min kulli makaruhi, ga dukkan aminci, shi ne aljanna. Allah shiga shi mutum. Wala ma amara Allah bi ijtinabi zunubi, lokacin da Allah subhanahu ta'ala horo da nisantar zunubai, bayyana kaifiyatul khuruj minha, sai ya bayyana da yadda ake fita minha daga ita. Fa qala, sai ya ce wala tatamannaw ma faddala Allah bihi ba'dakum ala ba'd. Wala tatamannaw, kada ku yi burin ma faddala Allah, abin nan da Allah ya fifita, yayi baiwa, ya fifita ba'dakum sashin ku bihi da shi, ala ba'd, bisa ga sashi, min al-umuri dunyawiyyati, na al'amurra na duniya kawai. Kal jahi, kamar alfarma, an ba wani babban alfarma, irin babban kujera hakan ga an ba shi wani mukami, wani mulki ko wani abin nan, to kuma sai ka ɗora burin abin nan shi kuce gare shi, shi dawo gare ka. Allah ce kakkai haka. Wal mali, da dukiya, an ba wata wani dukiya ba a baka ba, sai ka ɗora burin kucewa ta gare shi zuwa gare ka. Idan domin yu'addi ila tahasudi, shina jawowa zuwa ga, yana sadarsuwa zuwa ga tahasudi. Na kai buri haka nan lalle haka nan. Eh, ba wai ma kai burin ba ce abin da Allah hasara shi hasara ba, wanda din duk fasara shi hasara yawan ga kamar irin hasara. A guri dai ka dora ganin mutum bisa ga duniya, sai dai ka dubo burin kai, da dai a ce ni a da babban motar can, da dai ni a da babban motar can, ko kuma a da dai ni a sarkin ko da dai ni a me ake ce uban dogon sarki ba.
Wannan gibda ke, wannan gibda kenan.
Na'am.
Gibda kenan.
Da gibda kenan.
Wannan shi ai bai da
Shi a gibda, amma na duniya nan, ga duniya bai da kyau, amma ga na'am, ga duniya shi ne an ka ce ga duniya bai da kyau, bai da kyau.
Na duniya kawai. Na'am.
Shi ne mai
Eh, shi ne gibda, shi ne na ake magana. Gibda kenan, shi a abin da ake magana da ba kamar ɗaukar aya.
Wala tamannaw ma faddala Allah ba'dukum ala ba'd. Ko gibda ba so in dai ga abin duniya.
Gawan.
Eh, shi na aka ce ga abin duniya. Lallai lallai haka shi ba hasada ta ka ta hasada, dan hasada tana da bambanci da gibda. Eh, ita gibda mutum shi dora burin shi samu wannan abin, ba dole sai ya kuce ga wannan ba. Ita ko hasada in ban samu ta dawo ta mutum ya rasa. Ka dora burin gushewar ni'imar wani, ita ce a ce hasada. Nuhin gushewar ni'imar wani ko da kai ba ka samu, ita hasada. To wannan kenan. Don haka Allah subhanahu ta'ala ya hana, domin wannan shi na kira ga hasada. Eh, Allah subhanahu ta'ala ya hana mutum shi dora buri na duniya ta abin da ya shafi duniya.
Kuma wancan shi na jawo kuma nan ɓanna ta shi kai kuma ka kai
Na'am, ƙwarai ko ka ce ka bana dan kira kilan babban motar ga Allah ka a ce ni a babban motar ga ko ka Allah shi ne dukiya irin dukiyar wani, baka sai da ya samu dukiyar nan ba.
ce zuciya rabbana atina fid dunya
Fi duniya hasanatan ya ƙwarai ko malam fil akhirati fil khalaq. Eh, ƙwarai ko. Na'am, to don haka ba daidai na ba irin wannan gibda ga abin da ya shafi duniya bai da kyau, haramun ne. Eh, don haka Allah subhanahu wa ta'ala ce kada ku burin wannan, domin shi na kira zuwa hasada, wato muhim gushewar ni'imar wani, wata ba da kuma kiyayya ga juna. In baka samu ba sai dai ka ji ba ka so ne. Ba ka shi yasa ga nan ana ta samu abin ga kiyayya tsakanin masu kuɗi da talakawa ne ko da shugabanni. Wa adamun rida rashin da, amma in babu gibdan nan kowa tsaya matsayi ne, shi kenan sai a samu hutawa. Ya samu ni haka Allah ya aje ni, na gode ma Allah da abin da aje ni. Shi ko haka Allah ya aje shi, shi gode ma Allah da abin da Allah ya karɓa shi kenan. Wa adamun rida da rashin yarda bi ma kusima lahu, da abin da aka raba gare shi, aka bashi. Don haka sai shi iya yarda da abin nan da aka bashi, don kana ce kana ta dibin wani na wani, to abin da aka baka kai baka san ni'ima ta ga wani ba. Ga wani shi ko ni'ima ta ina can shi na burin ya sami irin ni'imar ka bai samu ba. To bale ma ko lahiya ne aka baka talatala kake, wannan can kila ma duniyar ina ko shi ina son lahiyar da shi bai samu ba. To don haka gode ma Allah da abin da ya raba ya baka. Bale ma kuma kullum sai ka ci ka sha. To wani abu annan kullum sai ka ci, kullum sai aka talle gidanka. Amma duk da haka nan kuma kana ce kana ta buriya za a yi dai in dai samu irin dukiyar wani, irin dukiyar wani, sai da wani ko ya samu ya tara dukiyar tashi ba. Waka za haka nan tamannin nisa'i, wato burin mata, ma hussar rijal, abin da aka keɓance maza gare shi, ko kuma hassar rijal, abin da ya keɓance maza gare shi.
Ma kusan rijali.
Eh, lil rijal na eh
الرجال.
Rijala na.
الرجال الرجال.
eh ma hussar rijal ko eh eh to haka ya samu abin da aka keɓanci maza gare shi, aka keɓanci maza gare shi.
Ba kusa rijal.
Wa amma kenan mata su ɗora ta da an ce wasu sun ka ɗauke kan da daidai a ce an ba mu abin da maza suna zuwa yaƙi, mu ba mu zuwa yaƙi, suna kaza ba mu kaza, amma sai suka lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam sai Allah ya saukar da wata aya ce a kasu ya kan. Wa amma tamanni, amma guri bil a'mali a cikin ayyuka as-salihati na ƙwarai, fa zalika wannan huwal hasan, shi ake kyakkyawa, shi kake mai kyau na, mai kyau na. Shi na ma aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haka ne. Eh, kamar hadisin da aka rawaito Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na yi burin a ce an kashe ni a cikin hanyar Allah wajen jihadi kenan. A kashe ni in sake rayuwa, a sake kashe ni in sake rayuwa. To kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam baya wannan.
Har sau 10.
Eh, har sau 10. Eh, har sau 10.
Ko gausi ya ce wa'anni lafi giyartin manyan ruwan Muhammad.
Wannan ƙwarai ko sallallahu alaihi wasallam.
Duk wanda ya ce annabi ya ta samu to shirya.
To le.
Ta
To wannan kenan. Lirrijali nasibun mimma iktasabu wa lin-nisa'i nasibun mimma iktasabna. Allah subhanahu wa ta'ala ce nasibun sakamako, sawabu sakamako lirrijali ya tabbata ga mazaje. Mimma iktasabu daga abin da sun kai cikin wuri. Mimma hasabu daga abin nan da Allah ya keɓance su bi shi. Min jihadi shine jihadi wa gairi da wani. Walin nisa'i nasibun, su ko rabo ya tabbata lin nisa'i ga mata, su ko mimma iktasabna daga abin da sun kai aikata min da'atin shine da'a zuwa jihin da mazajen su. Wa hifzu furujihinna da tsare farjukan su, su ba duk wani wata ladata yin da'a ga miji. Wadda domin akwai ma hadisi da ya ce haka, ya ce wadda duk ta yi da'a ga mijinta to ana bata ladar yin jihadi. Jihadi Allah subhanahu wa ta'ala ya rab a hadisi yake in ban manta ba, Allah subhanahu wa ta'ala ya rubuta jihadi ga maza, su ko mata su ko rubuta musu kishi tsakankaninsu. To wadda duk ta yi hankuri ga kishin nan tabbar ma Allah, haka Allah ya kaddara ma miji na shi karo wata mata bisa gare ni, Ta yi hankuri, ta yi jihadi ga hankulin wannan, to shikenan za a ba ta ladan jihadi.
Ina cikin shahadar wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rubuta shi aka shi ta ta yi
Ya rubuta ko? Ta yi hankuri, ita ma jihadi ta gare ta. To na'am, shi ma hadisi da gani, shi ma hadisi na wanda duk an ka ta abin ga na'am, to wala kana gare ka. Eh, na'am. To na'am, to aka jihadi wanda an ka samu kishi nan ta yi hankuri, ita ma za a rubuta mata ladan jihadi. Don haka da'a.
Sannan in ta samu ciki kullum ana rubuta mata ladan ƙiyamun laili.
Na'am, to ka gani akwai falala.
Ashe akwai falala.
Haka kuma kaga Allah ya keɓance su da ciki, to kuma kaga ana ba su lada kullum ga cikin nan har da ta jisuwa. Kuma in ta jisuwa kaga an ce ma in ta rasu bisa ga hanyar nan ta yi shahada, shahada ta gare ta. To kaga duk wani abin da shi ko namiji bai haihuwa, kuma kaga ga ɗawainiyar da ta kai ta shasuwa, shi ma lada ta har sai da ta yayi. Don haka akwai wata kowa ne da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya keɓance gare shi. Wa hifzu furujihinna, da tsare farjukansu. Don haka fadlu bul fadla, ku nemi falala bil amri da aiki, la bil tamanni, ba da buri ba, wal hasad da nuna kushewa ni'ima. An ma'ana abin da an ma'ana dai, la ta tamannu fi kulli amrin khilafa ma hakama Allah bihi. Kada ku yi burin sabanin abin da Allah ya hukunci bihi da shi fi kulli amrin, a cikin kowane irin al'amari, likhtiyarin, domin zaɓi ne tarawnahu da kuke gani. Haka ɗaya zaɓin kanku da kuke gani an tuku. Fa inna Allah, lallai Allah ja'ala li kulli ahadin nasiban, lallai Allah ya sanya rabo li kulli ahadin, ko ne mutum guda, min alfadl, na falala na baiwa, kowa Allah ya bashi raba, ya raba falala ya bashi, wal ajr, da lada, bi hasabi iktisabihi, da gurgudun aiki ne, fi ma shar'a lahu, cikin abin da Allah ya shar'anta gare sa, ya shari'a gare sa. Was'alullaha min fadlihi, don haka ku dai ku roki Allah min fadlihi, daga baiwa ta addini ta addini wa dunyawi da kuma na ta duniya, yu'tikum, sai shi ba ku shi. Wazaru, ku bar at-tamanniya, buri, burin ma da gairi ko abin da ya tabbatar ba wani. Don haka in dai abin ya baka shi, ta roki Allah, Allah shi baka shi. Bar burin wai wanga abin da Allah ya ba wani ka. Inna Allah, lallai Allah kana bai gushe ba, aliman, masani da kulli shay'in, ga dukkan komai. Ya alamu, ya san man yastahiqu, wanda ke cancanta alqabda, damkewa, ya zan ba a bashi dukiyar ba, wal busra, shi hida, ya zan an bashi dukiyar. Fa tafaddul, sai shi hihita an ilmi, fa tafaddul, sai hihita an ilmi, saboda sani ne ko bayani da bayani da bayani. Wani kullum ja'alna mawaliya. An ja shi ko? Eh, lokaci ya wanda ba ta shiga. Eh, lokaci yayi. To subhana, alhamdulillah, an ce lokaci yayi. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Abinda ma karanta bisa sawaba, Allah shi ba mu lada kai. Abinda kuskure kuma Allah ya kiyaye cikin zukatan mu, shi ba shi gafarta mana.